Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Aminu Sharif mai gabatarwa. A kamar yadda muka saba kawo muku sharhin fina-finai a kowane mako, a yau muna tare da hasikin darakta, daraktan daraktoci, fasihin darakta, cewa da Aminu S. Bono. A yau ne za mu kawo muku sharhin fim ɗin sa mai suna Badakala. Aminu S. Bono, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa, daraktan daraktoci. Masha Allah. Kamar yadda muka saba kawo musu sharhin fina-finai a kowane mako, amma Aminu S. Bono, kai darakta ne, fasihin darakta, daraktan daraktoci, wanda duk wani producer wanda ya kwana a Kannywood yana so ya zamanto cewa kai ne kai daraktancin fim ɗin nan. Kamar yanzu yau sharhin da muke so mu kawo akan fim ɗin nan mai suna Badakala, fim ne wanda ya samu karbuwa a idan al'umma, ya samu karbuwa a duniya fim gaba ɗaya. Shine muke so a dan bamu takaitaccen irin, ko in ce ina so ka gaya min irin kalubalen da ka fuskanta game da wannan fim mai suna Badakala.
Dr. Salamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Kamar da yadda kuka saba ji, mun kuna ganin Malam Aminu Sharif yana gabatar da sharhin fina-finai. Yau kuna tare da darakta na naku, watanni Aminu S. Bono, kamar yadda kuka saba ji. Wasu suna jin labari na, wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani. Yau Allah ya kama za mu tattauna akan sharhin fina-finai tare da ni da Malam Aminu Sharif.
Mutane sun kosa, suna son su ji dan takaitaccen ƙalubale, kamar yadda ka san dan takaitaccen ƙalubale da irin wahalhalun, saboda ka san ba a yin abu da ya samu karbuwa a ce babu wani ƙalubale da ka fuskanta a game da wannan aiki. Gaskiya aiki ya yi kyau, mutane suna yabawa da shi sosai sosai, kuma fim ne wanda ya samu karbuwa a masana'antar Kannywood, fim ne wanda ana alfahari da shi a wannan zamani, fim mai suna Badakala.
Malam Aminu Sharif, zai iya yi wa 'yan kallo bayani na kalubalen da na fuskanta a wannan fim mai suna Badakala. Kalubalen da na fuskanta a tattare da wannan fim, kaga dai na farko, producer fim din mace ce, Rukayya Dawayya. Rukayya Dawayya ta bani kuɗin ta, tuni na cinye kuɗin. Zan mata aikin dan mata daratancin wannan fim din. Babban matsalar da na samu, kalubalen da na samu daga jaruman ne, kuma sanannun jarumai fa: Adam A. Zango, Ali Nuhu, Uncle Sase, Salisu S. Fulani, da Mudassirin Isiyaku DTM, da wannan yarinya, wannan Amar Umar. Eh, da ita.
Ka san mutane suna gani ko da gaske ne Amal Umar ba aka ce kosai take saiwa go?
Amar Umar asalanta sana'anta kosai take sayarwa. Ali Nuhu shi kuma rogo yake sayarwa. Ka san dan can ƙauye ne, Zurfin Makoshi. Eh, can ƙauyen sa yake. Adam A. Zango kuma ƙauyen su da muka zo zamu haska fim ɗin, dan shakuwa muzuri ne shi. Dan shakuwa muzuri ne. Uncle Sase shi kuma a nan gefen A. Zango yake sai da kanwa da gishiri. Ai shi ma sana'a sa kenan. Kai Zango dankali kake sayarwa, Ali Nuhu rogo, duk kasuwa ɗaya suke fa. Ƙauyen su A. Zango. To ina baka labari. Ranar da na zo za mu yi aiki ba. Ka san Adam A. Zango mutumin ka da fara'a, ka san mutum ne mai fara'a ko? To Adam A. Zango mai kamun a wannan ranar da shi da Aisha Maiduguri. Ka san budurwansa ce, kanwa DTM ce, Mudassir Isiyaku DTM.
A haba.
Kai kuma Mudassir Isiyaku DTM kanan yaron Uncle Sase ne, kai kana tsare mai kanwa da gishiri. A ranar Zango Allah ya taimake shi ya samu cinikin dankalin sai saida waye ɗaya kawai mai saura. Kai kuma Ali Nuhu ka kasa rogo baka saida ba, yan ƙauyen ku na can Zurfin Makoshi ba su zo ba. Me aka yi? Adam A. Zangon ka bayan ya sai da dankalin shi ba sai ya maka kuɗi a waya ba, ya sa kati ya kira wannan kanwar DTM, Mudassir Isiyaku DTM, suka dinga faman waya. Mutumin ka da fara'a, Adam A. Zango ya dinga faman fara'a, dariya yake waye a ni wannan soyayya ta
Wa yake waya da ita?
Aisha Maiduguri, iyali ne yake kyawa mai zaƙin murya.
Wow, na gane ta. Ka san mutane suna yabawa da Aisha Maiduguri. Yarin idan kana hira da ita, zaƙin muryar Aisha Maiduguri zai sa ko yunwa ba kake ji ba, zai sa ka ji ka sai ka yi sati baka ci abinci ba.
Kai ji ne kake, ai ni na gani. Ka san Kanwa DTM ce fa, Mudassir DTM fa.
A haba.
Ba shi yasa DTM shi ma ya tara aka bata wa Ali Nuhu rai ba?
Haba.
Kana gani Adam A. Zango yana waya da kanwarka, kaga yana rusa dariya. Shi Ali Nuhu ba sai ya ba, saboda shi bai samu ciniki bane, shi A Zango ya ciniki ne ke mar dariya.
Gaskiya Dole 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 shi bai ji daɗi ba.
Ina faɗa maka, Zango ya dinga zuba dariya, mutumin kada fara'a, ya dinga dariya yana fara'a.
Ka san mutane suna faɗi Zango mutum ne wanda yake da fara'a, yake da kyakkyawan mu'amala da mutane.
Ai ni wannan fara'a tashi rana ta jama masifa.
To kuma Ai akwai dalili. Kuma bayan haka nan yana da fara'a tare da mutane, kuma sai aka yi katari yana hira da yarinyar alƙwadisa, yarinyar son kowa kin wanda ya rasa, wato Aisha Maiduguri.
Aisha Maiduguri ai ni ta halaka ni. Wannan farin jini nata ni ya ja mu masifa. Kana ji ba? Suna cikin waya da A Zango, kaji ko? Arno ba sai ransa ya ɓace ba, sai ya zata kaman dariya ake masa, shi ya kasa dankali ba a saida ba, ya ci kasa rogo ba a sayar ba. A Zango ya sayar da dankalin sa. Abun ka da ɗan kasuwa da ɗan kasuwa. Kawai Alnu da ransa ya ɓace, ina tasowa sai ɗuɗɗura A Zango ashar.
Kai.
A Zango da gaggawa shi ma kawai sai zuciyarsa ta hau, ya fera wa Alnu mari. Ina baka labari.
A wajen shooting kin kafin a fara.
Alnu da ya kinkimo Adam A Zango, akwai wani duro na ruwa ƙato. Ya nausa Adam A Zango jikin duro ɗin nan fa.
Subhanallah.
Ka gane? Wannan duro ɗin na ruwa ya bangaje ke kawai sai cikin kanwa da gishiri na Uncle Sase wanda ya kasa yana sayarwa. Uncle Sase kana tsallake kana shan rake. Kaga ana faɗa an bugo da ruwa ya jiƙe ma gishiri da kanwa sun haɗe. Suka fallatsa ma Mudassir Isiyaku DTM. Ban taɓa gane DTM yana cewa yana da muni ba wallahi irin wannan rana. Kaga yadda ya koma? Yace ka san biri a staci haka Mudassir DTM ya koma.
Kai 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 kai.
Ya yi muni.
Abu bai yi daɗi ba.
Kanwa da gishiri sun ɓata mana fuska.
Inna lillahi.
Amma ni na ji daɗi suka ɓata mana fuska, saboda shi ya ce wa A Zango suna dariya har ran Alanu ya
Yo, ai baka san wani abu ba. Kamar dole ne, kamar kai ne ana soyayya da ƙanwarka. Me ya kamata kai? Kana jin daɗi ƙanwarka tana bada kalami, ana dariya, ana jin daɗi. Kai me ya kamata kai? Kai ma dole ka ji daɗi.
Kana ji, ban ƙara baka labari ba. In kulsa sai izaburo suka ƙara dambacewa da Alnuhu da A Zango, suka dinga faman faɗa, in raba su, in ja wannan, in ture wannan. Alnuhu kai haƙuri, ya ce ba zai yi ba. A Zango kai haƙuri, ni ma ba zan ba. Na ce to, in kulsa sai izaburo mun, ni wallahi sai an biya ni gishiri kan wana. Na ce kai, ina ta faman faɗa in raba wannan mutanen faɗa, kai kana zo kama mun. Kawai in ga ma A Zango ran sai ɓaci, an buga shi jikin duro. Ya je akwai na yarinya wadda na faɗa wa Aisha, me take?
Amal, Amal, Amal.
Amal Umar.
Umar.
Kawai tana suya kosai, Zango kinkimo kwanon suya nan fa cike da mai mai zafi fa. Madadin ya maka wa Alnu a fuska, ya maka Uncle Sase daga kan ƙeyar Uncle Sase har zuwa duwawunsa ya sulɓe.
Inna lillahi.
Wallahi ya sale. An ba fulatanin yaro, idan ka gan shi kamar ka shafa mai ban fita.
Dan Bafulatan yaro, dan kyakkyawan yaro.
Ai ina gaya ma rana asalin wannan abin da Alnu da Zango suka yi. Sai ga yaron mutane, dan jan yaro ya dawo, idan ka san babbakakin biri haka ya dawo. Yanzu magana da nake maka.
Eh, na sauraron ka.
Iya can asibitin Murtala kwance, an makala hotonsa jikin irin allon hoton nan.
Subhanallah.
Da mutane sun zo, tunaninsa a wannan babban birin ne, ba san Uncle Sase ba ne ya toye.
To masha Allahu, yanzu za mu ta yi ɗan takaitaccen hutun.
A ba mu ni nan abin da nake ina faɗa maka, matsala nake ciki, gudawa nake fa, matsalan zawo ne fa ya kama ni fa. Ai ba zan iya tsaya baka wannan lokacin ba, gabaki ɗaya na kago a ga ƙare wannan shirin fina-finai in tashi in je in koma asibitin Murtala. Su kada suke da ƙwayoyin da suke tsira min zawo fa. Haba.
Aminu S. Bono, kamar mutane suna gayin ka da alheri a cikin masana'antar Kano, kana da ƙoƙari. To masha Allah, ina maka murna, fim ɗinka ya samu tauraruwa 65. Ka san tauraruwa 10 ce a cikin tauraron da ake bada, to fim ɗinka ya samu tauraruwa 65, don haka ina maka murna. Amma gaskiya a ce haziƙin darakta guda zai ya taso mashi ya kama gado.
Ina faɗa ma matsalan gudawa nake da ita yanzu haka fa. Kai, kana ji na? Yanzu haka fa Uncle Sase fa, idan ka je asibitin Murtala ka je ganin sa, ka san me yake cewa? Kana zuwa zaka ji da yake ranar ka san tage mun kyamara mun tage kafin a fara shooting. Kawai tage wannan faɗan da aka fara yi, ba ma baka labari ba, wannan faɗan da aka dinga yi tsakanin Adam A Zango da Ali Nuhu. Tage kai da zaka min ɗaukan fim, kawai zo ɗauki wannan faɗan da aka yi, yayi kyamara man ya ɗauke shi. Uncle Sase ya san yi wannan ɗaukar. Yanzu haka Uncle Sase idan ka je duba shi, za ka gan shi kamar babbakakin biri, amma me yake buɗe baki yana cewa? "Darakta, kar a sake haska fim ɗin nan ko wallahi kar a saka shi, wallahi ana haska fim ɗin nan darakta, wallahi tallahi sai na maka ka a kotu." Nace Uncle Sase, Allah ya taimake mu daga ni har kai. Matsalan zawon da take damuna ni ta tsaya mu.
Daraktan daraktoci, a sha ruwa.
Kai kuma matsalan ƙone wanda kai ka samu ka warke. Ka gane? In kulsa sai kana zuwa duba na kai. Darakta, kai a sake a haska fim ɗin nan, wallahi tallahi waye, saboda ya ƙone a ɗuwawu, daga kan ƙesa har iya zuwa duwawunsa ya ƙone.
Gaskiya dole yi dariya.
Kana jina ba? Ya ina baka labari kana nema ka mai da ni mutum banza. Duba Aminu Sharif. Bari gani ko muna baka lokacin mu kana kira mu Arewa 24, kana zuwa muna tattauna da kai akan sharif fina-finai. Kaga na rantsi da Allah sai in dake ka, wallahi sai in dake ka.
A'a, Amin S Bono, abun bai kai ga haka ba. Kai, ina ƙara jaddada ma, fim ɗinka ba tauraro 65 ce ya samu ba.
A kana nema ka mai mutum banza mana.
Fim ɗinka ya samu karɓuwa, Amin S Bono ya samu tauraruwa 250, don haka muna yi maka murna.
Ka ceci kanka.